Yabo da kirari sun tabbata ga Allah. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta annabin rahma manzon tsira, da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suke kwaikwayon ayyuka irin nasa har ranar tashin alƙiyama. Ina shaidawa babu wanda ya cancanta a ɗayan tashi da bauta sai Allah jalla wa'ala, ɗaya ɗayan sarkin da ba shi da na biyu, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ba shi da makamanci, ba shi da kishiya. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da saduwa a wani sabon shiri na rayuwar sahabbai. Idan ana biye da mu, yau ma za mu ɗora ne akan bayanin da muka fara na fashin baƙin malamai dangane da wane ne sahabi. Mun ji bayanan malaman usulul fiqh da malaman hadisi. Muna cikin bayanin malaman hadisi, lokaci ya cin mana a shirin da ya gabata. Akwai bayanin da Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya yi dangane da sahabbai. To amma watakila gabaninsa al-Imam Ibn Salah ya rigaye shi. Shi al-Imam Ibn Salah ya ce malaman hadisi suna izina da sahabi a matsayinsa na sahabi idan ya kasance ya rawaito hadisi. To tare da cewa wannan tabbas duk wanda ya rawaito hadisi sahabi ne, to amma akwai sahabban da kuma ba su da riwaya. Kamar yadda a cikinsu ake samun masu ɗaiɗaikuwar riwaya, kamar yadda ake samun masu riwaya da yawa. Wancan a ce musu al-mukthirun, wancan a ce musu al-muqillun ko al-wihdan. To akwai waɗanda su kuma Allah bai musu arzikin masu rawaito hadisin ba. Wannan ku ba abun mamaki ba ne, domin za mu zo mu ji a cikin rayuwar tasu kowanne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nusantar da shi ga abin da ya fi dacewa da shi. In ka shiga wani layin, wane za ka samu, a wani layin kuma wane za ka samu. To kaga idan aka ɗamfara bayanin sahabbanci da sharaɗin riwayar hadisi, to ba dukkanin sahabbai ba ne Allah ya ƙara musu yadda malamai. In ana batun riwaya, to anan an shiga cikin abin da ya shafi ilimi, wanda shi ma kashi-kashi ne. Akwai babuka na fatawa wanda ba waɗanda kake samu a ciki sai irin su Sayyidina Umar, irin Sayyidina Mu'adh ibn Jabal, irin su Sayyidina Ali dan Abi Talib. Kamar da idan ka shiga babi na jihadi ba ka samun wasu sai irin su Sayyidina Khalid ibn Walid. Kamar yadda idan ka shiga wato babin kare musulunci da azanci na waƙe, za ka samu irin su Sayyidina Hassan ibn Thabit radiyallahu anhum ajma'in. Ibn Salah ya ce don haka yana ganin malaman hadisi sun yi wannan izinar, ya ce duk da dai sun faɗaɗa bayaninsu har wanda ma bai rabauta da riwaya ba yana iya shiga cikin sahabbanci. To bayan bayanan Ibn Salah, Sayyidu Tabi'in Sa'id ibn al-Musayyab, Allah ta'ala ya yadda da shi ya ƙara masa rahma, shi ma yana da matsaya akan wane ne sahabi. Amma almuhim watakila mu gimtse wannan bayanin da bayanin Ibn Hajar, wanda bayanin sa malamai suka ce shi ne ya fi tattare wato ma'anar da ake so a samu a cikin bayanin waye sahabi. Ya ce shi ne duk wanda ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yana halin yin imani da shi kuma ya mutu akan musulunci, ko da kuwa ridda ta shiga tsakanin imaninsa da haɗuwarsa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa mutuwarsa, ya ce bisa zance mafi rinjaye. To idan ka kalli wannan bayanin, kaga ya kawo wasu ƙaidi kamar haka. Na farko ya ce wanda ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar haɗuwa shine zai iya kasancewa ko a halin zaman gida ne, zai iya kasancewa a halin tafiye-tafiye, zai iya kasancewa a wani ɗan taƙi ne, wani miƙidari ne kaɗan wanda ba shi da yawa. Wanda a wannan gaban ne nake so ne wata ishara. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam zai fita hajjatul wada, kusan ka ce duk wanda yake kewayen Madina zuwa Makka sai da ya fito ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. A nan kaga hadda bayanin Ta'if kenan, wanda adadin yana da yawa. Su sun gan shi sun haɗu da shi, shi ba kowannensu ya sani ba da ɗaiɗaikunsu. Wayannan dukkaninsu sahabbai ne. To shi yasa ma malamai suke cewa a wurin batun ambatan adadin sahabbai za su suke cewa babu wani littafi da ya iya kawwame adadinsu ya faɗi cewa su kaza ne. Domin me? Akwai waɗanda sun zo sun tafi ba su ƙara dawowa ba. Akwai waɗanda sun zo a amul wufud da yawansu suka zo su 100 kaza, ko su sun kai ma 1000, ko sun kai kaza. Da haka tunda suka tafi ba su ƙara dawowa ba, a ji riwayar su ba, ba a ji ɗuriyar su ba. Ibnu Hajar ya ce mu'minan bihi, yana mai imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai da yawa wanda suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba su yi imani da shi ba, kamar Abu Jahal, kamar Abu Lahab, kamar Umayya ɗan Khalaf, kamar Uqba ibnu Abi Mu'ayt, da wasu daga cikin manya-manyan kafirai na Qurayshawa da wanda suke kewayen Makka da wanda suke kewayen Madina, sun haɗu da shi amma ba su yi imani da shi ba. Wanda har munafukai zaka cire daga nan, irin su munafukan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta fama da su a garin Madina. Kaga waɗannan duka ba za ka yi izina da su ba a matsayin sahabbai, domin gashi sun haɗu da shi alaihi salatu wassalam, amma sai dai ba su yi imani da shi. Qaidi na uku wanda Ibn Hajar ya kawo a cikin ta'rifinsa, ya ce kuma ya mutu akan imani, ya mutu akan imani. To ma'ana a nan shi ma an yi izina da cewa al'amalu bil khawatim, cewa wanda misali ya ridda, an samu ɗaiɗaiku waɗanda suka yi ridda, wanda dama ba su tsaya sun kwankwaɗi wato kaso mai tsoka ba na wahayi da tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ƙaddara ta riga fata, ƙaddara ta Allah jalla wa'ala ta yi aiki a kansu, amma tsirare ne wanda muna karanta a cikin sira muna jin qitalul murtaddin, qitalul murtaddin wanda Sayyidina Abubakar radiyallahu an yayi bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wa'anda suka yi ridda. Su waɗannan da suka yi ridda babbar shubharsu suna tamanin cewa ai addinin ma dama annabi sallallahu alaihi wasallam ake wa, to kuma tunda ya rasu to meye zai saura kuma a cikin addini? Dan haka sai suka tattara ma sai suka watsar. To kaga wa'annan wanda suka yi ridda ba su dawo ba, wanda tsirari ne, watakila za mu zo mu ji misalansu, to su ma ba sa shiga cikin sahabbai. Sannan ya ce wa mata alal islam, sai ya ce walau takhallalat riddatun fil asah. Ma'ana ko da kuwa misali an samu ridda ta ratsa tsakani, inda ya dawo ya mutu akan imani, to shi kenan wannan babu wata matsala. To anan za mu gane daraja da matsayi na shi sahabbancin kansa, domin mataki ne wanda yake mai daraja, zaɓi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin Musnad, yake cewa lallai a cikin waɗanda za su zo a bayanku akwai wanda yake zai buraci ina ma da a ce ya damƙa rayuwarsa da ta iyalinsa da abin da yake mallaka don ya ganni. To shi yasa haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da 'yan seconds ne na rayuwa, wannan khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniyar da abin da ke cikinta alkhairi. To bisa zance mafi rinjaye wannan shine sahabi.
Idan mun fahimci wannan, 'yan uwa masu albarka, za mu gane cewa irin yadda adadi mai tarin yawa zai shiga ƙarƙashin wannan bayanin, ta yadda za ka samu marawaita hadisi, za ka samu mujahidun, za ka samu malamai, za ka samu 'yan kasuwa a cikinsu, za ka samu waɗanda ma ambatansu bai zo ba sai nan da can. Akwai waɗanda ma a jumlace ambatan ya zo, akwai wanda kuma ambatan ya zo a ɗaiɗaikuwa. Wannan duk za ka samu. Wanda yake so ya faɗaɗa fahimtarsa dangane da abin da ya shafi sahabbai, to kamar yadda na yi ishara a farkon wannan shiri, za mu ga malamai sun kawwame wannan janibi, suka yi rubutu musamman a kai. Misali, littafin Allamatul Maghrib Ibn Abdulbar Annamiri, Al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab. Gaba ɗaya littattafan nasa, gaba ɗaya littafin ya kawwame shi ne yana bayanin sahabi wane, ga yadda rayuwarsa ta zo, ga falala da matsayi, waɗanne ayoyi ne ma ake sa ran ake tunanin cewa sun sauka ta dalilinsa. Duk yayi wannan bayanan. Kamar yadda littafin Ibn al-Athir, Asadul Ghaba ko Usudul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, shi ma yayi bayanai masu tsoka sosai wanda suka shafi rayuwar sahabbai. Kamar yadda littafin Al-Hafiz Ibn Hajar, Al-Isaba fi Ma'rifati Sahaba, shi ma ya kawwame wannan, yayi ta bayanai dangane da sahabbai. Yan uwa masu kallon mu, ɗazu ba da daɗewa ba na yi wata tambaya, ya ce shin ana samun sahabbai a cikin mala'iku? Mun ji cewa ga yadda sahabbanci yake. To wannan sahabban sun taƙaita ne ga bil'adama, ko ko a'a akwai wasu al'ummatan ɗoriya akan al'ummar Banu Adam wanda malamai suke ganin su ma akwai sahabbai a ciki? To daga cikin masail ɗin da malamai suka kawo, suka ce dangane da mala'iku, Mala'ika Jibril ya zazzo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mai wahayi, shin za a izina da shi a matsayin sahabi? Idan muka karanta hadithul Isra wanda ya zo cikin sahih, ya zo cikin Sahihu Muslim da wani ɓangare na Sunan al-Arba'a, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da bayanin ya harhaɗu da wasu mala'iku a gidan aljanna. Ya ba da labarin ya haɗu da Ridwan mai tsaron gidan aljanna. Ya ba da labarin ya haɗu da Malik mai tsaron gidan wuta. Ya ba da labarin ya haɗu da mala'iku mabambanta a sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ya ga irin mala'ikun da suke shiga Albaitul Ma'mur su fita ba tare da sun ƙara da. Shin wa'annan su ma duk sahabbai ne? To a dunkule malamai suka ce ai ana buga wannan mas'alan ne ko ana gina ta ne akan shin su ma saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kawwame su, ma'ana su ma ya wajaba su imani da shi, ko su shari'ar su daban ce. Zance mafi rinjaye wanda ahlul usul da ahlul hadith da ahlul tafsir suka tafi akai cewa a'a, su mala'ikun Allah ta'ala su ba sa cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su shari'ar su daban. Baka ga waninsu tunda aka halicce shi ruku'u yake ba, waninsu tunda aka halicce shi sujjada yake yi ba. Don haka su zaman kansu suke yi, su na musamman ne, ba sa shiga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya halinsa, nan za mu dasa aya, sai a wani sabon shiri na rayuwar sahabbai za ku ji mu ɗauke da wasu sababbin matsaloli insha Allahu ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.